Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wasu sojoji sun kashe DPO ɗin ɗan sanda mai suna Halliru Wammako. Masu saurare, ku yi mu sannu a hankali har ƙarshen wannan labarin namu domin jin dalilin da ya sa wato dai sojoji suka kashe Halliru Wammako. Shin masu saurare, laifi ya musu ko kuma dai wani abin ya aikata da bai dace ba? Masu saurare, to ku bi mu sannu a hankali domin jin kalar wannan labarai a halin yanzu. Masu saurare, amma kafin nan zama so gudan ya kasance wannan shi ne fa kenan farkon wannan ku tashi da kuma alaka da ku subscribing da kuma mana alamar sanarwa kamar haka domin sauraron labaran a halin yanzu. Yanzu kuma ga cikin nan rahoton nan. Wasu sun bayyana cewa sojoji sun kama Halliru Wammako a daidai inda ke yin cikin point, yayin da wato dai fa aka samu wato dai fa bindiga ƙirar AK-47 a cikin motar tashi, sannan kuma sai wato dai yi ƙoƙarin tserewa, amma sai sojoji suka harbe shi. Amma kuma bayan haka biyo bisani an samu labarai akan cewa tabbas wannan fara wato ƙarya ne, domin an bayyana cewa marigayi Halliru Wammako DPO ɗin ɗan sanda ya tafi zuwa wato dai halartar wani kalar taro da za su gudanar, yayin da masu dai hakan ya tabbas fa haka shaida ya nuna wa'annan sojoji game da tabbatar cewa shi tabbas fa jami'in ɗan sanda ne musamman DPO. Masu dare bayan da nuna wa sojoji wannan katin shaida na shi, komai komai da komai ya wuce har zai wuce, kawai sai ka samu 'yar wata 'yar hatsaniya, aka samu 'yar wata rashin fahimta, take a nan fa sojoji suka rabe shi har lahira. Yayin da masu dare kuma a halin yanzu fa ana can ana wato dai fa ci gaba da gudanar da bincike kamar da wato dai mutuwar marigayi Halliru Wammako DPO da kuma dai wanda suka rabe shi wato dai sojoji. Masu saurare, shin abin da suka yi sai dace ko bai dace ba? Masu saurare, sai su biyo mu a cikin shirin namu na gaba domin kawo muku wato dai wannan full ɗin rahotannin wato dai mutuwar marigayi Halliru Wammako DPO. Masu saurare, mu huta lafiya sai da lokacin.